Har yanzu dai muna cikin ci gaba da wannan darasi namu na maudu'i na tauhidi cikin kitabul usulu salasa. Muna cikin rukunin imani, kuma a sati da ya gabata mun ji bayani ko na fara bayani akan rukuni na biyar cikin rukunin imani, shine imani da ranar lahira. In wa wannan daman sati da ya gabata na bayani duka abin da ake kai a kawo gaba ɗaya, duka mas'ala ce ta tsira ko rabauta gobe kiyama. Sake na maudu'in kiyama yake dan hali akan sauran. Yan uwa, idan mun ce kiyama abu ne dai sananne ga duk mai hankali, ranar da Allah subhanahu wata'ala zai tada bayi don hisabi. Yan uwa, na ja wasu ayoyi a cikin Alkur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala iya bayyana mana lamarin kiyama. Idan mutum na karanta Qur'ani zai ga abin wallahi kamar abin a gabanka, dan abu ne na haƙiƙa, abu ne kamar gashi a gaban abin da ke wakana a gabanka. Allah ya ba mu labarin filin kiyama, za a taso mutane kala-kala, kuma a nan duniya ake rayuwa cikin duhu, amma kiyama za a tashi ne, aka ce rayuwa ce ala haƙiƙati, a haƙiƙanin rayuwa kowa zai tashi a halin da yake, ba magana ɓoyo. Sai Allah ke kiranta yawon tubular sara'ir, ranar tonon asiri. A ran nan kowa zai bayyana da halin shi. Annabi ya bayani kowa gobe kiyama zai tashi akan me ya mutu. In wannan aya ta Alqur'ani cikin suratul Taha, Allah subhanahu wataala ya ba mu labari ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Allah ya ce za a tado miyagun mutane ido zulu-zulu, ko a ce nau'in idan na tashin hankali da rashin kyau ya tabbata ga miyagun bayi a wannan rana. Kuma Allah wasu kuma Allah zai tado da wasu a cikin karamci. To Allah yake cewa a wannan rana ana idan an taso, Allah ce takhafatuna bainahum, dan za a taso ne hikimar Allah. Allah ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahiq. Kowa iya tashi da kabari, Allah zai gama shi da mala'ika mai shaidar aikin da ya mutu akan shi. Haka za a tashi, ba wani ɓoyo, ba wani kolokolo, za ka tashi a yanda ka mutu. Allah ce kowace rai za ta zo gobe kiyama, mala'ika guda na raka ta ko kora ta, mala'ika guda na mai shaida, wane ma'aikaci gaza, mutumin kirki ne, bawan Allah ne, in azumi ne, in mine ne, iya ma shaida da halin da ka mutu. Idan kuma mutumin banza ne, mazinaci ne, makaryaci ne, ɗan danhwara ne, abin da ka mutu mala'ikan zai ma shaida a haƙiƙanin yadda kake. Allah ce suna tahiya ya takhafatuna bainahum illa bistum illa ashara. Ce suna tahiya tsakaninsu, za su kuskukin cewa kai duka ma zaman da muka yi a duniya ya wuce kwana 10. Allah ce ana cikin tattaunawa suna ga mana duniya, duk zaman da suka yi a duniya zama ne lokaci gajere. Can Allah ya ce wani mai wanda yin su dama dama mai hankali ma zai ce kai wa ina ga duka zaman da muka yi a duniya kwana ɗaya ne. Allah ce a wannan hali suna cikin wannan hali na kuskus tsakaninsu. Allah ya ce mun yi sanin abin da suke faɗa. Allah ya ce a wannan rana kahurai suna ma tambaya. A nan mutum ya saba in wani abu ya wani ya laɓe ko ya tsere ko wani shiga wani wuri. Allah ce suna ma tambaya wa yas'alunaka anil jibal, suna ma tambaya a halin dutse, wani hali dutse gobe kiyama zai kasance. Yace gaya musu yansifa rabbi nasafa, gaya musu Ubangiji duk girman dutse duk yaunin shi don tashin hankalin wunin kiyama shi kashi dutsen. Allah ce Allah zai nike shi nikewa kal'inin manfush, Allah zai nike dutse kaman gari ko iska gaba ɗaya duk girman shi. Allah ce zai bar ƙasa ƙa'an safsafa, Allah zai bar ƙasa tere libur, babu tudu ce babu gangare. Allah zai mai da ƙasa gaba ɗaya hili guda, kana ga ko'ina ba tudu ba gangare. Haka Allah zai mai da ƙasa gobe tashin kiyama. Allah ce a wannan rana ba maganar kwana, dole zai Allah zai kira guda na haɗuwa a mahashar. Kuma wannan kira da Allah ke yi ba mai kwana, ba zuwa wani wuri, dole ka je. Allah ya ce suna amsa wannan kira. Ya ce a wannan hali Allah ya ce wa khasha'atul aswatu lirrahman. Gaba ɗayan hilin kiyama Allah ya ce a lokacin Allah ya ce ba mai magana, shuru, ba mai magana ƙala. Ya ce fala tasma'u illa hamsa.
A ran nan ba wani sauti na magana ta wani da zaka ji, ya ce illa hamsa, sai tahiya, he sautin taku kura jib jib da sana ana tahiya ana tahiya, he ce ba wani ƙara, ba mai magana illa sauti na takon mutane. ‘Yan uwa, Imam Shafi rahimahullah cikin wani baiti yake ba da bayanin hankalin ma tashi hankalin kiyama, ya ce dan uwa ka tsaya ka iya kurum, ka tsaya ka yi tunanin tsayuwarka gaban Allah gobe kiyama, zir santur aihuwarka, kana cikin halin kai kaɗai kuma kowa ta kan shi yake yi, tashin hankalin da ɗimuwa da ke cikin wannan rana. A wannan rana kuma Allah ya riga ya hura wuta tuni ta kama, tana hushi tana haɓaɓi saboda waɗanda suka saba ma Allah. Kuma a lokacin nan an san Allah ya yi wani hushi wanda bai taɓa hushi ba na irin na wannan rana, kuma ba zai hushi ba irin shi bayan shi. Za a ce bawa karanta littafin ka, bawa na karanta littafin ka a cikin nutsuwa, shin ka ga wani abu wanda ba wanda ka aikata ba? Tabbas abin da ka gani zaka, abin da ka aikata za ka gani a cikin littafin ka. Ɗan uwa, wannan bawa zai tabbatar da abin da yayi ne ba zalunci, kuma Allah zai shirce nadar jalil, Allah mai girma zai kira mala'iku mana ga mutanen banza, ku kamo shi ku sa mai sarƙa ku jefa gidan wuta. ‘Yan uwa, a wannan rana da ke cewa dai kamar Shafi ke cewa wannan bayanin, ranar kiyama mushrikai wuta tana nan tana jira, kurin kai su ne zai ba hura ta zai a wannan rana ba. Masu imani suna gidan dawama, gidan aljanna. ‘Yan uwa masu girma.